بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, alhamdulillah, addinin Musulunci kullum haɗin kan mutane ke yi, ba raba kawunansu ba. Kuma a wannan lokaci na yanzu, waɗanda Annabi ya yi musu bishara da gidan aljanna tun suna da rai, lokacinsu ya wuce. Kowane malami da ka gani magabata bayan tafiyar sahabbai da irin tabi'ai makamantansu, sai kyakkyawan zato da kyakkyawan fata. Babu wani mutum yau da zai yi alfahari don shi masallaci ne, ko mai karatun Alƙur'ani ne, ko mai ba da fatawa ne, ya tabbatar da cewa ya hau tudun mun tsira, zai wuce siraɗi a filin alƙiyama, baya tsammanin akwai abin da zai same shi. Dukkaninmu gaba ɗaya yanzu a kyakkyawan zato muke, daga mu har malamanmu. Wannan zamani ya zo, duniya ta zo da irin sauyinta. Karatu ya fita daga wajen malamai, sun koma gefe suna kallo, ya koma hannun masu ƙananan shekaru da wauta irin ta magana, kamar yadda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bayani da yawa. Har ma karatun namu yana wuce gona da iri, har ma kamar ba mu da malaman da suka karantar da mu. Kowa yana ganin shi malamin kansa ne. Mutum zai je kasuwa ko bookshop, ya ga littafi, ya ɗauka, ya duba, ya ga wani abu wanda bai dace da ra'ayinsa ba, ya siya don ya je ya muna nama wani ɗan uwansa almajiri. Masu da'awar Isa alaihi salamu ɗan Allah ne, su yi wa Maryam alaihi salamu ƙage, su yi jafa'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne abokan hulɗar, abokan ciniki. Amma ɗan uwanka ahli la ilaha illallah ya zama abokin gabanka. Tun da muka fara raba masallatai, ga masallaci na, ga masallacinka, har ma ta kai a wasu gurare mun fara raba makabartu, ga wannan makabarta, ga wancan makabarta. To tun daga nan muka fara samun matsala. Domin innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Su kuma malamai na da da suka samu saɓani wajen fahimta ba sa zagin ‘yan uwansu. Idan malami ya karanta littafin wani malami, ya ga wani abu wanda yake akwai kure ko kuma rashin sani, domin babu yadda za a yi duk gaba ɗaya ka ce ka riƙe ilimi. Tunda Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmun alimun. Duk inda wani mai karatu ya kai, kana da sani, akwai na gaba da kai. In ba dan Alƙur'ani ne ya gaya mana ba, kissar Sayyidina Hadiru alaihi salamu da Annabi Musa alaihi salamu, da ba za mu yadda ba. Wa kallama Allahu Musa takalima. Inda duk kai tafiya cikin Alƙur'ani, ba za ka yi mil kaza ba ko kilo kaza, sai ka gamu da labarin Annabi Musa da Fir'aun. Annabi Musa taɗi yake da Ubangiji a dutsen Ɗur Sina, duk malaman duniya Alƙur'ani ya tabbatar. Amma aka yi wa Annabi Musa alaihi salamu tambaya ta ilimi, ya nuna cewa shi Allah ya haɗa shi da wani bawansa a cikin bayinsa. Malamai suna ta kaiwa da komowa, Sayyidina Hadir annabi ne ko wali? Ya tabbata wali ne, wasu ka tabbatar annabi ne, wasu ka ce a wali ne. Yaya za a yi a ce Sayyidina Hadir alaihi salam Fi Annabi Musa sanin wani abu in ba dan Allah ne ya gaya mana ba? Ashe wa fawqa kulli zi ilmun alim. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mar yadda, yana halifar manzon Allah. Za a zo da wani fatawa ko wata mushkila. Ya waiwaya ce, ina ɗan Abi Talibi? A ce ai baya gurin. Ce cikin ku jama'a, irin wannan abin ya taɓa zuwa gaban manzon Allah, wani na gurin a cikin ku? Wani ya ce eh, wani ya taɓa zuwa da irin wannan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce kaza da kaza da kaza da kaza a kai. To ina jan hankalin ‘yan uwa, muna ta faɗa ba a kan sallah ba, ba a kan azumi ba, ba kalmar shahada ba, kai wani abin ma da muke rigima yanzu bai kai ƙabali da ba'adi ba. Yadda in ka ƙara wani abu a sallah za ka yi ba'adi, ko in ka rage za ka yi ƙabali, ko ma in kai abin sallah gaba ɗaya ta ɓaci, sai an sake wuta. Duk ba akan wannan muke magana ba. Muna magana akan abin da ba za a tambaye mu a kabari ba, kuma za a tambaye mu ranar alƙiyama a filin alƙiyama ba. Muna ta faɗa, waɗanda ba musulmi ba suna kallo, suna mana dariya. Muna nema mu wayi gari cewa ba mu da shugabanni ko ba mu da shugaba na addini. Kowa ya ga dama fatawa sai ya faɗe ta. Malamin fatawa a da, zamanin Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, da su Sheikh Ibrahim Sale, da ainihin su Malam Umar Sanda na Kaduna, da su Sheikh Modibo Zailani, da su Sheikh Abul Fatai, rahmatullahi alaihim. An yi ta faman malamin fatawa, malami na fatawa, malamin fatawa fa jama'a, ba fa malamin fatawa fa sai fa an shiga an fita, sai fa an shiga an fita. Yanzu a ƙasar nan ma kaf gaba ɗaya wanda ma aka haƙura shi ne malamin fatawa duk inda ya shiga a duniya yanzu ba irin Sheikh Ibrahim Sale na Maiduguri Al-Husaini. To ‘yan uwa, yanzu yaro ƙarami sai je kasuwa ya sai littafi, sai ya zama malamin fatawa. Abin da ya ga dama, wanda ya zo fatawa wajenka, tsaya ka dube shi da kyau, yaya yake, a kan me ma yake tambayar? A'a, wani ya ji ya yi wa'azi yake so a kushe wa'azin nasa ya kawo fatawar ya canza ta, ko a'a wani ne ya yi daidai yake son a ƙara masa daidai ɗin da makamantan wannan. Ni ina kira ‘yan uwa a matsayinmu na almajirai, mu ko zan ba da fatawa sai in na ji ta daga malaman da muka yadda da su. To amma ko da ka yadda da malami, a'a malamin abin da Allah ya faɗa da manzon Allah ya gaya ma ko ra'ayinsa. Domin la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba bi ga abokin halitta cikin saɓan mahalicci. Wani ya zo nan ya dame ni, sai na gaya mar ina da buƙata gurin manzon Allah ko ba da buƙata a wajensa. Ya dawo, ya kuma dawowa, ya kuma dawowa. Na ce masa, malam, dan Allah, dan Annabi ka ƙyale ni. Saboda so yake abin da na je na faɗa, ya je ya gaya ma wani, shi ya kushe min, kuma ya dawo guri na ya ce malam wani ya kushe maka, ni kuma in kushe mar, shi kenan abu ya ɓaci. Ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama alfahari ma yake da mu al'ummarsa. Annabi yana cewa tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, ni ina mai alfahari da yawan ku ranar alƙiyama. Kaga Annabi yana alfahari da mu, yana da buƙatar mu, ba don buƙata irin ta mara shi ba, a'a, buƙata ta mutunci, buƙata ta girmamawa. Da Allah ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya haƙiƙa Allah da mala'iku suna salati ga manzo Allah. Sai ya ce ya ayyuhallazina amanu. In ma ba mu yi ba, me zai samu Annabi? In ma mun ƙi, sai me?
In ma mun ƙi yin, me zai samu annabi? Amma sai Allah ce ku yi mar salati. Annabi ya ce wanda ya mun salati ɗaya Allah zai mar 10. Ashe ma kai ne mai cin riba, ba Allah ne zai ƙaru ba, ba annabi ne zai ƙaru ba, kai ne za ka ƙaru. Wannan kenan. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi muna da buƙatarsa, muna da buƙatar taimakon manzon Allah, muna buƙatar kama ƙafa da manzon Allah. Dan me? Ranar alƙiyama, tsayuwa ta kai tsayuwa, Allah ya kusanto da rana, sadaka ce ta dan Allah take maka inuwa, gumi ya keto wa al'umma, za mutanen kirki za su ware a je gurin Annabi Adamu neman ceto, ya ce baya hannuna, a je gurin annabi wani, Annabi Ibrahim, a je gurin annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, a je gurin annabi Isa, ya ce ba nawa ba ne, ya ce ku je gurin annabi Muhammad. A zo gurin annabi, ya Rasulullahi, tsayuwa ta yi, wahala ta yi, zafi kaza, gumi. Annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ba mu ba, mutanen kirkin da suka fi mu ma suna kama kafa da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alkiyama in ta tsaya, liwa'ul hamdi biyadi wala fahara, tutar yabo, tuta ta isa, tutar ƙasaita, tutar alfarma, tutar daraja tana hannuna. Annabi ya ce ƙarƙashinta ma annabawa da manzanni suna ƙarƙashinta. Wannan kenan. ‘Yan uwa musulmi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bishara a kiran sallah. Ku faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa. Ku ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma wa salatul qa'ima, har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce idan na samu wannan matsayin zan zama mai ceto, mai shaida ga wanda ya faɗi wannan ranar alkiyama. Annabi yana da buƙatar mu, mu al'ummarsa, kuma Allah yana cewa da mu kuntum khaira ummatin, mu fiyayyin al'umma ne. Saboda annabi na alfahari da mu. A filin Arfa Allah yana alfahari da al'ummar annabi wanda suka tsaya filin Arfa. To Allah ‘yan uwa, idan za a yi magana a dinga yin ta cikin nutsuwa, wanda yake sauraron ka ba kamar kai yake ba, wani ma wanda yake sauraron ka bai ma san wannan abin da kake faɗa ba. Mu ƙara yin haƙuri. Karatu duk malamin da kaga ya rubutu a da, ba yanzu ba, sai kaɗan. Idan ya ga wani malami ya faɗi wani abu, sai ce kai, rahmatullahi ko rahimallahu, Allah ya ji kan malam wani, wanda ya ce kaza da kaza a littafinsa, da ya zo yanzu da ya ce kaza. A sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda, annabi ya ce ku daina hana, kar ku hana bayin Allah mata zuwa ɗakin Allah, wato kar ku hana mata zuwa masallaci. Amma a sai da Aisha sai da ce abinda mata suke yi yanzu da annabi na nan da ya hana su. To kaga tunda baya nan ba wanda zai ce ka su je. To ƴan uwa musulmi, da Allah da su magana annabi ya san gaibu ko bai san gaibu ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce na san abin da Allah ya sani ba. Wannan shine ake cewa gaibu. A'a, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Akwai wani hadisi na Imam Hakim inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya naɗo min ƙasa, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha. Annabi ya ce Allah ya naɗo min ƙasa, na ga gabas ɗin ƙasa wa magharibiha da yammacin ƙasa. Allah ya bani taska guda biyu. Allah ya ban taska. Allah ya bani taska iri-iri, ko ta ƙarƙashin ƙasa ko ta al'umma. Kuma Allah ya nuna min al'ummata iya inda Allah ya gwada min sai mulkin al'ummata ya je wurin.
Kuma Allah, na roƙi Allah kada ya hallaka al'ummata da fari, kada ya hallaka al'ummata da maƙiya. Na roƙi Allah kada Allah ya hallaka al'ummata a junansu da juna. To Allah bai bani wannan ba, amma Allah ya min alfarma, ba zai hallaka al'ummata ba da fari ko da yunwa ko da wani abu. Amma kuma na roƙe shi kada ya halaka da al'ummata su dinga kashe juna, wannan Allah bai bani ba. Shi yasa za a yi ta kashe-kashen juna, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, wancan ta kashe waccan, waccan ma ta kashe wannan, haka za a yi ta yi kuma ila yawmil qiyamati. Saboda haka ɗan uwa, mu yi ƙoƙari don girman Allah. Wannan karatu da muka samu na ƙarshen zamani, kowa ya iya larabci, kowa ya iya ɗaukar hadisi, kowa ya iya karatun Alƙur'ani. Wani fa karatun Ƙur'anin haɗari ne gare shi, wani hadisin haɗari ne fa gare shi. Ya kamata a haɗu a samu jagora guda ɗaya. Mu da jagoran mu mai alfarma Sarkin Musulmi. Ban ce shi ne malamin ƙarshe a Najeriya ba, a'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin baiwarsa inda ya so, amma Sarkin Musulmi ya haɗa kan malamai, mun gani da Allah ya kawo shi bayan rasuwar mahaifinsa da ɗan uwan mahaifinsa. Allah ya nuna mana ya haɗa kan malamai kaf, musamman aikin hajji, a tafi tare, a dawo tare, a ci abinci tare, a shiga Arfa tare, zaman Muzdalifa tare, Mina tare, a zauna a kwana guri ɗaya tare. An yarda da juna, kowa ya amince shi musulmi ne, kowa ya amince shi mumini ne. ‘Yan uwa, in dai haka za ta same mu, kada mu yadda ‘yan duniya su dinga wasa da mu. Kar mu mai da addini kasuwanci, kar mu mai da addini dillanci, kar mu yadda mu mai da addini da hawa kan mumbari kasuwanci. Kada ɗan boko ya dinga yawo da ɗan Arabiya. Kar ka yadda kana ɗan Arabiya, ɗan addini, ɗan boko, ɗan duniya wanda ba zai iya karanta Fatiha ba, ɗan abin da zai ɗauka ya baka, ƙila ma yana miƙo maka kyamara tana ɗauka. Duk abin da suke baka, kar ka yi tsammanin haka suke baka don biyan buƙatar duniyarsu. Wallahi kar ka yi mamaki, ana miƙa ma kyamara tana ɗauka. Ranar da ka nemi za ka taɓa shi, ya ɗauko ya nuna wa duniya abin da ya baka. Gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmi, ina jan hankalinmu, duba Allah Tabaraka wa Ta'ala, irin wannan sa'in sa da muke yi, sa'in sa da muke yi ya isa, ya yi yawa. Mu duba Allah, ba manzala na cewa dukkanin ku nan ba mu shiga aljanna sai da rahama Allah. Wani ya ce har kai ya Rasulullah? Annabi ya ce har ni. Allah ya taga wallahi zai rahmati, ni ma rahamar Allah nake nema. Ya za mu yi kenan? Da ana taɗi da sai da Aisha da manzo Allah, ya ce ko shedanin ke ka ce ya Rasulullahi ina da shedani. Annabi ya ce ko ma ne, kowa ma yana da shedani. Ta ce ya Rasulullahi har kai? Annabi ya ce ni ma ina da shi, amma nawa ya musulunta, baya horo da komai sai da alheri. Ashe kowa ina da shedani. Saboda haka ba wanda zai fito na fito yau a duniyan nan ya ce maka shi dan aljanna ne. Ba ka da hujjar za ka nuna wani yanzu ka ce shi dan wuta ne. Ka sani akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama da annabi yake cewa da yawa ɗayan ku yana aikin ‘yan aljanna, amma a master list ɗan wuta ne. Ga sallah, ga azumi, ga alheri, sai ya zama tsakaninsa da aljanna saura zira'i. Yasbiqu alaihi alkitab fi amri bi ahlin nari, sai ya bata da Allah a cikin minti ɗaya zai mutu, sai ya shiga wuta. Da yawa kuma ɗayanku yana aikin ‘yan wuta, amma a master list shi ɗan aljanna ne. Sai ya zo tsakaninsu da wuta saura kaɗan, sai i daidaita da Allah. Fai amalu bi amali ahlil jannati, sai ya aikin ‘yan aljanna, sai fada gidan aljanna. Can kai kana cewa ɗan wuta ne, Allah ya masa masauki. Can wancan kana cewa ɗan aljanna ne, Allah bai masa masaukin alheri ba. Saboda haka ‘yan uwa, Allah a dinga sanin abin da za a faɗa, amma abin ya yi yawa, abin ya yi yawa, abin ya yi yawa. Wannan wayar hannu tana nema ta zame mana guba. Hatta kai ma ba magana ilimi ake ba, magana cin mutunci ake da zagi da kafirtawa da bakar magana da shegantawa da baƙaƙen maganganu. Da in ka ji maganar fatawa Sai ka ji an ce Mallam Babi Sokoto, sai ka ji an ce Mallam Modibo Zailani Yola, Allah ya gafarta musu, Mallam Abubakar Mahmud Gumi, Mallam Muhammadu Nasiru Kabara, Mallam Tijjani Usman Zangon Bare Bari. Haka za ka ji ana ba da maganar fatawa, Mallam Ɗan Inna Limamin Bauchi, Mallam wane, mallam, ba ma maganar shehu, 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 ina, ko yanzu ne ma shehu ne, kowa yanzu ya zama shehu, mallam wane, mallam wane. To hatsarin da muka faɗa ciki yanzu, hatsarin da muka faɗa ciki yanzu, masu ƙarancin shekaru sun yi karatu amma na larabci. Allah ya ba su basirar haddar Alƙur'ani da sanin tajawidi da komai. To hatsarin shi ne, dan Allah ake babu riya, ba magana ka haddace Ƙur'ani ba, akwai riya a ciki ko babu? Ka iya fassarar Ƙur'ani, akwai riya ko dan Allah kake yi? A'a, hatsarin malami idan ya kauce, hatsarinsa ya fi kuraye masu jin yunwa wanda suka daɗe ba abinci aka sake su a garken awaki. Ta'adin da almajiri zai yi, ko in ce malami, malamin bogi, ta'adin da malamin bogi zai yi a cikin al'umma, ya canza larabcin ya koma yadda ransa yake so, ya fassara aya yadda ya ga dama, ya karkatar da hadisi yadda ransa yake so, ya karkatar da ijma'i yadda ransa yake so, to ta'adin da zai yi wa al'umma ta musulmi, wallahi ta'adin da kuraye za su yi a cikin dabbobi in an saki awaki, an sake su cikin awaki, bai kai ta'adin da wannan malamin zai yi ba. Yanzu duk wanda ka taɓa, in ya ɗauki aya, cewa zai yi akan ‘yan ɗariƙa Allah ya saukar, in wanda ya ɗauki aya sai ya ce akan izala Allah ya saukar, wannan hadisi akan ‘yan ɗariƙa yake, wannan akan ‘yan izala yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, mu samu nutsuwa. Kada mu zama lagwanin fitila. Muna ba mutane haske, muna ƙona kanmu. Mu dawo mu koya wa mutane yadda ake addini. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Duk cikinmu masu wa'azin nan, tambaye wani daga safe zuwa faɗuwar rana ƙarya nawa yayi. Daga safe zuwa faɗuwar rana ƙyashi nawa yayi, hassada nawa yayi, ƙeta nawa yayi, cin amana nawa yayi. Ko za ka ce daga safe zuwa faɗuwar rana ba kai komai ba? Ka yadda tsakaninka da Allah garau? Ka yadda yanzu idan mutuwa ta zake ma ku tafi? In ko baka san wannan ba, to kai hattara. Allah ya tsare mana lafiyarmu da imaninmu da addininmu. Kuma ‘yan uwa musulmi, wannan abu da yake faruwa a Sudan, na yi magana kafin lokacin tafiya aikin haji, ga wani bala'i sabo na maƙota kusa da mu a Nijar. Mu yi addu'a, ‘yan uwa, mu yi addu'a. ‘Yan Nijar ‘yan uwa ne, maƙota ne na gaske, ‘yan uwa ne na haƙiƙa, ‘yan uwa ne na haƙiƙa, masoya ne na haƙiƙa. Kada mu yi fatan wani abu ya same su. Wannan abu da ya same su, mu yi addu'a Allah ya kawo wa wutar ruwan sanyi. Allah ya tarfa wa wutar ruwan sanyi. Allah ya sanyaya al'amarin. Allah ya sa ko jinin tattabara ko kaza ba zai zuba ba. Allah ya daidaita lamarinsu, mu zauna lafiya tare da su don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana lafiya, imani, mutunci, addini. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.